Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Dandalin Nishaɗi. Dandalin Nishaɗi shiri ne wanda ke kawo muku hira da fitattun mawaƙa, daraktoci da duk masu ba da nishaɗi. Sunana Hauwa Adam Suleiman, wacce kuka fi sani da Jidda Fresh. A yau ma muna tare da fitaccen darakta wanda ya yi shura a ba da umarni amma na waƙoƙi. Barka da zuwa, yallaɓai.
Yauwa, barka dai.
Da farko za mu so ka faɗa mana cikakken sunanka, sannan ka ba mu takaitaccen tarihinka.
To, sunana Musbahu Suleiman, wanda aka fi sani da Only Play a Ina Gaya Ma kuma a Sarara.
Masha Allah.
Eh.
Muna so ka ba mu kaɗan daga cikin tarihinka.
To, tarihin da yawa, amma bari in baki tarihi na wanda ni na fi so in bayar. Shine ni na kasance wanda nake da sha'awar wannan harkar nan da nake yi. To sai kasance wani ne na siyo kaya, da na siyo mai kaya sai yake yin abubuwan. Da yake yin abubuwan, misali ni nake directing, yake editing something abubuwa da menene, sai ya kasance ya gudu ni ya bar ni da kaya. A to ni kuma sakamakon hakan sai na ji ba daɗi, sai na je na koya abin. Amma koya abin ba wai na je wajen wani ne na zauna ba, kawai da irin zuciyata ce ta sani bari in je in ga kawai ya ake yi, har na samu na yi kuma na kawo wa kaina ci gaba. Sai na je na samu su mai gidana mutum biyu da wani a Kas Ibrahim Kas da Bello Bokal. Da na same su sai na gaya musu shiga shi na yi abu. Kowa sai ya bani goyon baya, ce wannan abin da kai kayi ƙoƙari. To kin ji wannan tarihin ne da na fi so in bayar.
To a MSK, za mu so mu san ba Kano ne ko dai daga wani state yake?
Eh, ni ɗan Kano ne. Ni a nan Gyaɗi-Gyaɗi aka haife ni.
Ok, masha Allah. To wannan sana'a na directing, ko da yake ka ɗan ba mu takaitaccen tarihi, to amma me ya jawo hankalinka?
Eh, wancan kamar yadda na gaya miki, abu ne aka yi min na mara daɗi, na ji zuciyata ta yi zafi, na ce ni ma bari in je in gwada in ga yadda ake da kaina. Shine kawai dalili da yasa.
To ka ɗauki wannan sana'a ko kuma a'a kana yi ne kawai don nishaɗi?
A'a, sana'a ce sosai.
Masha Allah.
Mai kawo ma kuɗi ba ƙarami ba ma.
Masha Allah. To MSK yana da aure?
Sosai, ina da aure.
Matanka nawa?
Matata ɗaya.
Akwai ra'ayin ƙari?
Kai, ai bature kawai inda yake ƙyalin da ɗayan nan kawai. Eh, amma ba zai hana kuma hakan je in yi budurwa ba.
To kar dai ka so sama madan rai.
A to ai ta sani ai.
To masha Allah.
Yawwa.
Za mu so kaɗan, ko zan ce kaɗan faɗakar da mu, kamar yanzu za ka kai kamar shekara nawa da fara wannan harka?
Kawai yanzu nan da shekara shi da music nake, da producer ne ni. Amma dai da fara irin video directing ko ki ƙyale shi kamar shekara 5 haka.
Ok.
Eh.
To daga wannan lokacin izuwa yanzu, wani irin ci gaba ka samu a cikin wannan harka?
To gaskiya ci gaba yawancin kika tambayi mutum zai ce irin ko misali na yi gida, na yi mota, na yi menene. Ni ina gani ba wannan ne ci gaba ba. Ci gaban ni da nake gani nake jin daɗin shi da yanayin yadda nake abin yanzu ya sha bamban da na da. To shi yasa akwai ci gaba still.
Masha
Sannan kuma nake gani idan na sake matsawa a gaban to zan sake fin yanzun ma.
To masha Allah. To daga wannan lokacin zuwa yanzu wani irin ƙalubale ka fuskanta?
To abin da ya ƙalubale irin na yankinmu ne. Ƙalubalen rashin kuɗi da kuma rashin bawa abin time. In na ce miki rashin kuɗi, irin gwamnati da masu kuɗi ba su shigo sun zuba wa sana'ar kuɗi ba. Sun saka jarinsu.
Haka ne. Eh.
Yanzu misali akwai wani abu da ake ce mai steady cam. A ƙa'ida akwai shot ɗin da ya dace da steady cam za a yi shi.
Eh.
To ba ni da shi. Kuma na ce zan ɗauko shi sai a Lagos. Kuma a Lagos ba za su ba ni shi a taho da shi daga mota ba sai jirgi. To na duba kuɗin da yake, tunda abin baya kusa da ni, to yana da Wannan akwai shot da ake, wani abu da ake ce mai crane.
Ciki haka.
To shi ma akwai shot ɗin shi, shi ma daban ake yin shi. To saboda ba wannan jarin da kayan a kusa duk zan iya hayarsu kuma in yi abu. To mutanenmu masu kuɗi da a gwamnati sun ƙi su shigo su saka kuɗinsu a ciki. To kawai shi ne a wannan babban ƙalubale da muke samu.
To daga wani lokaci zuwa yanzu, ko zan ce wace waƙa ce wanda ka yi directing wanda ta zama kamar sila na wanda duniya ta san ka?
To dai farko waƙar marigayi Lil Amir ne, wani waƙa Dance For Me da Boss, ita ce dai gaskiya a wancan lokacin kai magana to za ki ga kowa ya san ma kai. To kuma a yanzu akwai waƙoƙi gaskiya da yawa, yanzu ba ɗaya ba ne. Akwai waƙar wani abin ya motsa. To yanzu in ka ga wannan bidiyon, akwai irin waƙar Riƙe ta irin Umar M Sharif. Akwai irin waƙar Ɗan Dako ta Hamisu Breaker. Akwai irin waƙar Auta MG Boy. Suna nan dai gaskiya da yawa yanzu.
Masha Allah.
Eh.
To, a darakta, za mu so kaɗan, ko zan ce wani shawara za ka ba wa mawaƙa masu tasowa?
To kullum ina faɗa a jajircewa da kuma a kasu gaza ga abin da suke. Sannan kuma sai na biyu da dole su bi na gaba da su. To na fi so duk abin da gaya miki dan baki dan bayani. Yanzu misali za ki ji ana cewa packaging, packaging. Ni ne ke ce kike da naira miliyan 10, ni bani da naira 10,000. Kawai sai ki bani miliyan 1. Idan kika bani miliyan 1, sai kuma yanzu a kin ga still a cikin miliyan 10 ki akwai miliyan 9 ko?
Akwai miliyan 9.
To still da kin fi ni da kuɗi. Sai in fita irin mun je waje irin ko wajen taro, sai ga ke da kike miliyan da miliyan 10 kina bin bayana.
Haka ne.
Kin ga ke ce boss din. Still zan sha ruwa ko lemu in ga kin ɗauko kin bani. To kin san me zan ji? Zan ringa ji to ai ba wanda ya kai ni. Sai ringa dan jin kaina yana dan fashewa, amma ba irin fashewar nan in wulaƙanta mutum ba, in dan ji dan girman kai haka.
gane, irin kana jin kanka sosai.
Eh, to idan na ji, to wannan abin ake so mutum ya ringa ji, ya ringa ji shi ya kai, komai zai iya. To duk lokacin da ka kai kake jin ka kai, ba wai na wulakanci ba, ina so a gane biyu ne.
Na gane.
Akwai na kai na ka wulaƙanta mutum, akwai ko a to ni ina ji ma yau zan iya gogawa da wani.
Da wani, haka ne.
To haka ake so dukkan masu irin wannan harkar su ringa ji, su ji shi ma yau za ka iya yin abin da wane ya yi.
Masha
To idan ka ji wannan abin, to kawai nasara ta zo ma.
Gaskiya ne. Wani jan hankali za ka yi wa iyaye, ko zan ce me, wani irin jan hankali ko shawara za ka yi wa iyaye, musamman ga wanda za ka ga suna da sha'awan yin wannan abun, amma sai ka samu iyayenmu suna daƙilar da mu akan wannan harka?
To a shi wannan matsalar ba za ta iya kau duka ba, amma kuma sai mu da yanzu muke a matasa, ba maki idan muka girma mu za mu zama iyayen. To idan muka zama, ba maki muna da wannan tunanin mu iya kawo canji. To abin da yake faruwa, duk wani ɗan adam da ke gani yana da wani irin baiwa tashi da wanda da za ka yi haƙuri da wannan baiwar tashi. To mu yankinmu ne ya kasance gani suke lalle lalle mutum sai karatun boko zai yi arziki, ko kuma shine dole hanya ce ta daidai. Yanzu akwai mutumin da ba maki faskare yake da basirar yi.
Haka ne.
To sai ke yi da gatari. To daga baya sai ya gane da gatarin nan babu, sai samu inji. To amma idan ya zo ya tsaga wannan abin, za gan shi ya fita mai kyau da kaza. To in aka bar shi da iya wannan abin, zai iya kawo arziki ma a ƙasar ba fiye da yadda ake zato. To abin da iyayen mu za su gane, idan ɗanka ya zo ko da bai karanta komai ba a boko, yake da wani ilimin da idan ka bar shi kuma ƙaruwar ku ne.
Haka ne.
To wallahi na san mutumin da a masana'antar nan ba a bar shi ya je ya yi wannan harkar ba, amma wallahi yanzu ya zo ya fi iyayen kuɗi.
Masha Allah.
Kuma da ba su bar shi ba, amma yanzu suka bar shi, ba karatun yayi ba, kawai dai ke bar shi dai ira dai kawai dan jami'a yayi, yanzu ya zo ya fi iyayen kuɗi.
Ba, haka. Masha Allah. Haka ne. To kuma wani fatan alkhairi za ka yi wa masoyanka da wanda suke kallon mu a yanzu?
Eh, fatan alkhairi a Muna godiya da irin duk yadda kuke a kallon abin da muke yi, kuma kuke jin daɗin abin da muke, kuma har kuke ba mu shawarwari a cikin abu. Muna jin daɗi sosai, kuma Allah ya ban mana ku.
Amin, amin. To, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.